Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, barkanmu da sake shigowa cikin wannan zaure na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda muka saba kawo muku shirye-shiryen a kowane safiyar sati, wanda muke tattaunawa akan ɓangaren lafiya da motsa jiki da kuma ɓangaren tsaro. Tare da wanda ni Khadija Mustapha Hussein zan gabatar tare da abokin aiki na
Idris Hassan Tahir.
To masu kallon mu, ku kasance da mu domin jin me zamu muka zo muku da shi cikin wannan sati, da fatan za ku nishaɗantu da shi. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, inda masu kallon mu za mu ba su aron lokaci domin su shakata da ɓangaren motsa jiki. A shakata da wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwa da abokan arziki masu kallon mare wannan lokaci a kuma wannan tasha tamu mai albarka mai suna New Africa TV. A yau mun kawo muku shiri na musamman, shiri na motsa jiki, kamar yadda muka labarta muku a baya. Kuma gashi Allah ya kama cikin wannan sala na motsa jiki, kuma insha Allah za mu bi da ku daki daki akan yadda al'amuran suke, tun da kan za mu fede muku buri har wutsiya ake malam Bahaushe ke cewa ko ku biyo mu hankali. To a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana, insha Allah za mu fara da wato yadda namiji zai gina jikinsa. Idan mutum yana so ya gina jikinsa ya ƙara girma, domin kun san ba ƙiba ba girma, shi aka ce ƙiba kun ga tarin kamar kitse ne a jikin mace, amma kuma aka ce mutum yana da girma, to kamar ainihin tsoka jikinsa yake wannan ɗinta yake ce nata. Saboda haka tare da ni, sunana Khalifa Malluhu, tare da ni akwai Rabiu, sannan kuma akwai AJ. Za mu gabatar da shirin. Abin da na farko da ake so mutum ya gane ko kuma ya san cewa yana da shi a daidai a irin wannan harka shine na farko kayan training. Gashi na kawo safata, kuna gani na sa saboda harkar tawa ƙarfe, sannan kuma na sa takalmi na saboda accident irin haka na cikin gym, sannan kuma ga ruwa na, saboda kun san aiki an ce sai da ruwa, da aikin da ba ruwa ba aiki bane. Saboda haka yanzu za mu fara da wato ainihin yadda namiji zai iya developing chest ɗinsa, wato ƙirji kenan. Shi kansa wannan ƙirji da kuke gani, wato ya kashi kashi uku ne, kuma za mu kasa muku shi kashi uku. Akwai ƙasa, akwai sama, sannan kuma gefe da gefe. Saboda shi wannan naman na ƙirji yana da kashi kashi uku ne. Akwai kowanne akwai yadda salo da ake bi wajen ganin cewa an targeting din wannan particular ɗin. So ba tare da ɓata muku lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin aiki, kuma za mu fara da ƙasa ne, inda mutum zai developing ƙirjinsa daga ƙasa, mu je sama har mu je gefe. Ku biyo mu don ku sha kallo. Mun gode. Bismillah. To masu sauraron, masu kallon malamin lokaci, gashi mun shirya. Ga Malam Rabi ya ɗauki dumbbells ɗinsa. Wannan shi ake kira da suna dumbbells, wannan kuma shi ake kira da suna barbell. Kowanne aikinsa suna ai abu ɗaya suke yi, kawai dai bambancin wannan za ka yi riƙe shi da hannu ɗaya, wannan kuma dole sai da hannu biyu. To Malam Eje zai gwada mana da hannu biyu, wanda za ka riƙe da hannu biyu, sannan shi ma Malam Rabi zai gwada mana da hannu biyu. Bismillah. Abu na farko da ake so mutum ya yi shine yayin da ya kwanta ana so ka samu balance. Da man ce muku za mu fara daga ƙasan ƙirjin, za mu yi developing din shi. So kun ga sun kwanta flat, yanzu shi ma ya kwanta flat. Sai kuma yadda ake riƙe ƙarfin. Jama'a, ba haka ake riƙe, haka buɗe haka, domin ka buɗe hannunka haka ya tafi buɗe sosai, aikin ya koma ka faɗa ka, kuma ba nan muke so ba, ƙirji muke so. Saboda haka kun ga yadda Malam Rabi ya riƙe, ya dan bai buɗe kafa sosai ba, ya dan mai da ita haka. To sai mu je sama. Malam Eje, mu je. Okay, let's go. Yawwa. So shi wannan da kuke gani yana targeting ƙasan ƙirjin ne. Suna yi yawo ga yana tasowa, yana tasowa. Yawwa, tamam. That's it. A hakan da kake yi yana targeting din muscle din naka na ƙasa. Gashi nan kamar yadda kuke gani suna yi. Yawwa, na'am, mu je. Let's go. 12 za ku. Ok.
To jama'a, ga cikin gani sun yi set na farko wanda shi muke kira da suna flat bench press. Ana yin sa da dumbbells irin wayannan ƙananan, ko kuma ana yin sa da barbell, shine wannan dogon ƙarfin da kuke gani. Kowanne aikin sa ɗaya, kowanne aikin sa ɗaya ne ya jama'a. Sannan kuma wannan shine set ɗin farko, kuma a kowane set ana so mutum ya yi shi sau huɗu, 12 biyu sau huɗu ake so. So sai 12 farko za su kuma su shiga na biyu. Bismillah. Ba gashi nan ya ƙara nauyi daga 15 biyar yanzu ya koma 20 20, kuma zai ƙara tura 12 da wannan 20 20 ɗin kamar da kuke gani. Shi kuma Malam Rabiu ya ci gaba da same weight, da same nauyin da ya fara da shi ɗazu. Yawwa. Wani bai saba ba, ɗaya kuma ya saba. Shi wannan shine a matsayin kamar wanda bai saba zuwa ba, so ba zai da ƙara nauyi ba, da nauyin da ya fara da shi zai ci gaba. Shi kuma Malam Eje zai ta ƙara nauyi. Ko da ka saba, yana da kyau cewa idan dai kana irin wannan bench press na ƙirji, ya zama cewa in ka sa nauyi, ko da za ka yi daga shi kaɗai, zama akwai wani mai taimaka ma baya saboda halin matsala ko kuskure. Saboda haka yanzu zan je bayan AJ in dafa masa domin mu yi tare da shi. Malam AJ, bismillah. Mu je, Malam Rabi'u. Yawwa, masu kallo, wanda bai saba zuwa gym ba sai ya ringa ankarewa da Rabiu, wanda kuma suka saba sai su ringa ankarewa da AJ. To kun ga amfanin zuwa bayan mutum kenan, da ringa dafa masa a hankali, a hankali, ba da ƙarfi ba, a hankali, hankali. Yawwa, je, come on, let's go, come on, let's go. Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan set na farko da ake ce masa flat bench press. Gashi mun yi da dumbbells, mun yi kuma da wato ainihin barbells. Yanzu za mu tafi incline, wanda dama mun ce muku yanzu mun yi na ƙasan ƙirji ne, yanzu kuma za mu tafi saman ƙirji, shi ma mu taɓa shi insha Allah. Ku biyo mu don mu gani za mu. Mun gode.